Wai a irin wannan lokaci na azumi, idan yana son ya yi sadakar abinci, to wai ba da dafaffe shine ya fi falala ko kuma ba da ɗanye?
Na'am. Duk yana da falala. Ba da dafaffe ga marar mata ya fi falala. Ba da ɗanye ga mai mata ya fi falala. Eh, kowane da muhallinsa. Yanzu ka ba marar mata da dafaffe, ai ka ɗanye ka tashi hankalinsa. Amma ka ba shi dafaffe fa, ai ka ga falala ta bayyana. Shi ko mai mata in ka ba shi ɗanye, ka ga zai shiga gida da ƙarfi. Eh, don yana da mai dafa masa. Ala ayyi halin dai abin da ake nema a yi ciyarwar dai. Eh, a tsaya sosai a yi infaƙin. Eh, Allah ka karɓa mana.
Wannan kuma wai mutum ne ya kai azumi amma ya rasa abin buɗe baki, wai zai iya zarcewa?
To, wajibinsa ne ya zarce mana, ba dai azumin farilla ba ne? Ai dole zai yi mana, amma kuma ya za a yi mutum ya rasa azumin, ya rasa abin buɗe baki? Abin ya kai haka ne a nan Najeriya ne? Allah ya sauwaƙe. Sai dai ko ya ce bai samu abin da yake so ba ya ci, amma ba zai rasa abin buɗe baki ba. Kuma ya kamata ya fito ya nemi abin buɗe bakin. Idan ya san lalle gashi za a sha ruwan, ya tafi wani masallacin, ya ce can ya zauna a sha ruwa da shi, ƙarshen ta ya samu ko dabino da ruwa a can ya sha. In ya so ya gewayo ta wata hanya kafin ya je gida, ƙila ya samu kunu a wannan hanya. Ba yadda za a ce mutum ya rasa abin da zai buɗe baki, abin da ai ba na jin abin zai kai ga haka, albarka annabi. Wannan ai ba daɗi.
Gaskiya ne.
Ya kamata mutum ɗaya ya dinga yi wa Allah kyakkyawan zato. Shi dai mutum ɗan adam dai yana da rigima cewa ƙarshen ta sai yana da wani abin da yake ganin sai shi zai ci. Wannan ma kaɗai ya isa. Amma dai ba Allah kai azumi lillahi, ko me Allah ya baka ka samu kai iftar da shi, shikenan. Dare in yayi ka samu kai sahur da shi, ko yaya ne, albarka ake nema.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya mana buɗi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. من لا يرحم لا يرحم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، فالتطافي بنظرة تأتي لنا بالظفر.
وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين.
Bayan an ji wanda suka imani da Allah, fa amma allazina amanu wa amilu salihati fa yadkhuluhum rabbuhum fi rahmatihi zalika huwa al-fawzul mubin. Allah ka samu ne. Shine Allah ya ci gaba da cewa wa amma allazina kafaru, amma waɗannan da suka yi kafirci suka ƙi bin Allah, afalam takun ayati tutla alaikum, shin yalla su ayoyina bai zama ana karantawa a kanku ba, ma'ana a gare ku, sun ƙi yin imani. To gashi an zo kuma ranar da za a kama su. Shine Allah yake tambaye su, shin ayoyina ba su zama ana karanta su ba a gare ku, ma'ana annabawa ba su karanta gare ku ba, su takabartum, kuka yi girman kai, kuka ƙi bin Allah, hukuntun kuka kasance ƙauman jama'u mujrimina, mujrimai masu fita daga iyaka ta Allah.
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين.
Wa idza qila, yayin da aka faɗa gare su cewa ku ji tsoron Allah ku kaɗaita shi, inna wa'adallahi haqqun, haƙiƙa alƙawari na Allah gaskiya ne, wa sa'atu, alƙiyama fa tana nan za ta zo, la raiba fiha, babu kokonto cikin wannan. Qultum, sai su ce ma nadari masa'a, kuna faɗa ku ce wai mu ba mu san ma me sa'a ba, sai a dinga cewa sa'a alƙiyama sa'a.
A sa'a fa za a mutu za a tashi, sai su ba su santa ba ma. Inna zanna illa zanna, ba wani ba in ma da wani alƙiyama to muna zato, zato dai muke, mu ba mu tabbatar ba, amma da akwai ana da alƙiyama ba wani abu muke ba face mu muna yin zato ne, wato zato inda ma ƙiyamar zato suke. Wa ma nahnu, mu ba mu zama ba in ji kafirai, bi mustaqinina, muna daga cikin masu sakankancewa ma da cewa akwai wani abu alƙiyama.
وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Wa ba da lahum sayyi'atu ma amilu, mummunan abin da suka, munanan abin da suka zama sun aikata, ba da lahum ya bayyana gare su ranar alƙiyama. Wa haqa bihim ma kanu yastahzi'una, abin da suka kasance suna masu isgilantarwa da shi kuma ya zama ya rusku ya bayyana gare su shine alƙiyama.
وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Wakila a faɗa, an a faɗa kuma wakila aka faɗa al-yawma a gare, aka faɗa gare su su kufaru. Wani ƙaulin an ce magana ce Allah ya wakilta daga mala'iku, wani ƙaulin aka ce kuma Allah da kansa ne ya gaya musu. To idan an jingina ta da Allah, ƙila an faɗa gare su al-yawma nansakum, a yau ɗin nan za mu bar ku mu rabu da ku cikin wato ainihin azaba ta Allah, in ji Allah, don shi baya mantuwa, balle a ce an manta da ku. Mun bar ku ne kama wato ainihin nasitum, kamar liqa a yaumikum haza, kamar yadda kuka mance kuka bari da kun bar tunawa da yadda da wannan yini na wannan gamuwar. To yau kuma gashi nan mun bar ku a ciki ainihin azaba, babu waigenku. Sannan za a zo a ɗebe ku, wa ma'awakum nar, makomaku wuta ce a yau, za ku je can za ku dawwama. Wa ma lakum min nasirin, babu gare ku daga wani mai taimakawa da zai hana ku zama cikin wuta.
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزؤا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون.
Ce wancanan ka abin da ya samu gare ku, bi annakum, domin cewa ku ittakhastum ayatul lahi huzan, kun riƙe ayoyin Allah izgilanci da ayoyin Qur'ani da abubuwan ban mamakai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, wa garrat kubul hayatid duniya, sannan rayuwa ta duniya da jin daɗin duniya ta ruɗe ku. Fal yawma, a yau ko ga kunan a cikin wuta, la yakhrajuna minha, babu ana fitar da su daga cikin wuta, wala hum yusta'tabuna, kuma babu ana neman wani ne yarda su ko da'arsu a yau, cewa su yarda a yi musu rahama ko su yarda a gafarta musu yadda suke nema isti'tab kenan. To ba a nema yau sam, da'ar ku ba a so, neman ku ce a mai da ku ku je ku samu ku ƙara gyara aiki ku zo ku bi, ba a buƙata.
فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين.
Jinsin yabo ya tabbata ga Ubangiji Allah, shine ainihin Ubangijin sammai, Ubangijin ƙasai, shine Ubangijin da ya halitta baki ɗaya kwata-kwata.
وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Hakim. Girma da ɗaukaka da iko da isa ya tabbata ga Ubangiji Allah fi samawa cikin samai wal ardi da ƙasai, babu kamar sa. Wa huwal azizu, shi da Ubangiji mabuwayi, alhakimu mai hikima cikin dukkanin aikinsa.
سورة الأحقاف مكية وهي 34 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahim. Suratul Ahqafi. Wannan sura an ce mata Suratul Ahqafi, sunan wani guri ne a Yaman, wani wadi ne Al-Ahqaf a Yaman ne. An ambace ta da suran wannan don an maganar gurin ana. Sura kuma wato ainihin 34 ne ko kuma 33. Idan aka fitar da ayoyi guda biyu, wato surar ta zama talatin da ayoyinta 33 ne. Na farko, in an fitar da ayar fasbir kama sabara ulul azami, cewar ba ta cikin wannan sura ko, sannan kuma da ainihin wato ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, fasbir kama sabara ulul azami, sai kuma ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wato, arama wala aya ɗaya ce wacce ta rage ta zama tana cikin wacce ita ma ba ta ciki, shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce, illa, aya biyu ne tuna ɗaya ne ta fita. Qul ara'aytum in kana min indillahi, yawwa, da kama sabara fasbir kama sabara ulul azami da qul ara'aytum in kana min indillahi. Wayannan su ne in aka cire su, suratul Ahqaf sai ta zama aya 33. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuma a wannan sura ta tare magana akan tauhidi, kaɗaituwar Allah, da magana akan Alƙur'ani da gaskiyarsa, saƙo ne daga Allah zuwa Annabi Muhammad. Sai kuma tashin alƙiyama gaskiya ne, da kuma ƙaryata masu ƙaryata shi. Sannan wannan aya ta kuma tare tasiliyanci, ban haƙuri ga manzon Allah da nusar da shi abubuwa na cewa ga abin da ya faru da magabata na annabawa, shi ma annabi duk abin da ya gani daga gare shi. Wannan sura ta tare, sannan kuma ta tare ban haƙuri, haƙurƙurtar da manzon Allah ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya jure akan kira zuwa ga Allah. Duk wautar da zai gani ya jure, ya ci gaba dai da aikin Allah, haka kuma ya jure, haka ya ta yi. Sannan ta zo da ƙissa ta maganar mutanen Hudu da kuma wasu daga cikin bayin Allah da suka zo gabaninsu suka yi kafirci da irin yadda sakamakonsu ya ainihin kama, da sauran dai wasu abubuwa daban-daban da wannan sura ta tare na mawdu'an da ta yi magana a kai, wannan 'yan mun je gurin kuma za a ji. Wallahu a'lamu. Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim.
حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Mim, he, mim. Allah ya rantsuwa da wannan harufa ko sunaye masu girma. Yace saukar da littafi Alƙur'ani matabbaci ne daga Ubangiji Allah Al'azizu, buwayayyen sarki, Alhakimu, mai hikima.
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Diƙin Allah ya ce ma halakana samawati wal ard, ba mu halicci sammai da ƙasai ba, wa ma bainahuma, da kuma abin da yake tsakanin su, illa bil haqqi, sai da gaskiya, wa ajalin musamman, da kuma ajali na lokaci abin ambato, wanda idan ya zo da sammai da ƙasai da abin da yake tsakanin su duka kuma za su kauce, alƙiyama ya zo kenan. Wallazina kafaru, amma waɗannan da suka kafirce wa Allah, mu'riduna, suna masu bijirewa ne, amma unzuru, daga barin abin da ake musu gargaɗi da shi, shine na kaɗaita Allah.
Qul ara'aytum, faɗi mana ka ji, shin ka ce shin kun ganar da ni ko ku bani labari ku kafirin, ma tad'una min dunillahi, ainihin wato ku ganar da ni ko ku bar labari abin da kuke bautawa koma bayan Allah. Aruni, ku nuna mun ma za khalaqu, me suka halitta, min al-ardi, daga ƙasa. Su gumakan da kuke bautawa me suka halitta? Tunda dai kun ce su ne allolinku, gaya musu ya Rasulullah, su baka labari su nuna maka mai gumakan nan suka halitta. Am lahum, ko kuma abokan tarayya ne kawai suka haɗa su, fi samawati, a sammai, kawai shirka kuke musu, babu komai, kun haɗa shirka su da Allah. To ituni bi kitabin, ku zo ka gaya musu ku zo min da littafi, min qabli hadha, gabanin wannan littafin na wani alqur'ani. Idan da wani littafi da kuka samu daga Allah aka saukar muku da a sama cewar abota wani Allah, to ku zo min da wannan littafin na gani. Min qabli hadha, gabanin wannan littafin na wani alqur'ani. Aw asaratin min ilmin, ko akwai wani ragowar wani bayani na daga wani ilimai ko ilimi da ya zo kafin wannan littafin nawa, a ce akwai wani bayanai daga Allah da suka zo, ko da ba littafi ba, ko da daga wani daga annabawan da suka shuɗe, cewar ya halatta ku zauna kuna bauta wa gumaka, in dai da wannan to ku zo min da su. In kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya cikin aikatawa ku shirka da Allah.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Wa man adallu mimman yad'u, babu wani mafi bata a mutane daga kamar wanda yake kirayi da bauta ga min dunillahi, ga koma bayan Allah, ya ce ya riƙi wani abu yana bauta masa, har yana kiransa yana addu'a gare shi, wannan shi yafi kowa bata. Suna kirayin man la yastajiba lahu, wannan babu yana amsawa ainihin a gare shi, wannan shine mafi bata. Kuma suna kirayen su ba sa amsa musu da ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar alkiyama, an za su yi ta kiran gunki ba zai amsa ba. Wahum, haƙiƙa su gumaka da ababen bautawa, ghafiluna, gafalallu ne, marabkana ne, ba su sani ba, an du'a'ihim, daga kirayi da bauta ta masu yi musu bauta da kirayinsu.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Idan aka tashi mutane alkiyama, masu bautar da wanda suka sa a yi bautar, kanu lahum a'da, sai su kasance su zama makiya, makiya da gaba da fada da juna. Wa kanu, kuma suna kasancewa kafirina, masu kafircewa da musu, bi ibadatihim, da bautar nan tasu da suka yi, su ce su ba su bauta musu ba. Su ma abin bautar da za a sa su yi magana, su ma su ce su ba a bauta musu ba, suna musu da juna.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Wa idza tutla alaihim ayatuna, idan aka karanta a gare su, su kufaru, ayoyin mu ɗin nan na alqur'ani, qala allazina kafaru, sai waɗanda suka kafirce da Allah su faɗa, wato lil haqqi, ga gaskiya, lamma ja'ahum, yayin da gaskiyar ya zo musu, shine alqur'ani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai haza, wannan ko abin karanta wannan da ya zo daga annabi Muhammad, sihirun, sihiri ne, mubinun, wanda yake bayyananne.
أم يقولون افتريه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
Ko kuma suka ci gaba da faɗan maganganunsu na jafa'antarwa, sai suka ce am yaquluna, ma'ana koko suna masu cewa bayan sun ce Sihiri ne kuma sai suka ya ƙulu ai shi Muhammad shine ya ƙagi Alƙur'ani. Sun ce wai ba daga Allah ba ne a wajensu. Sai Allah ce gaya musu ka ce in iftaraituhu, in ko ni na ƙage shi, to fala tamlikuna li min Allah shay'an, ba za ku iya mallakan mu komai ba gurin Allah. In Allah ya tashi mu hukunci, Allah shi ya aiko ni da shi, kayansa ne. Huwa Ubangiji Allah a alamu shine mafi sani mai ma tufiduna daga abin da kuke kwararo shi na magana fihi cikin Alƙur'ani da abin duk da kuke faɗa. Kafe bihi shahidan, Ubangiji Allah maishi ne da shi wajen shaida baini wa bainakum, tsakanina da ku, cewa Qur'ani daga Allah ne ba daga gare ni ba. Wa huwal gafuru, Ubangiji Allah shine mai gafara ga bayinsa, arrahimu mai jin kai gare su.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Allah ya ce gaya musu ya Rasulallah sallallahu alaihi, hasada ta isa, bala'in ya kai ya kawo. Su ce wannan, su ce wannan, su ce wannan, su ce wannan. Mahasadi baya kaucewa sai ya yaba sharri. Sun ce wancan, sun kuma cewa to Allah ya ce gaya musu ya Rasulallahi, ka ce musu ai ma kuntu bid'an minar rusuli, ai ba ni ne farko daga manzanni ba, ba ni kaɗai aka fara aikowa ba, balle ku ce mun haka. Ai kafin ni an aiko annabawa manzanni kafin ni, akwai labarin su Annabi Ibrahimu, Annabi Musa, Annabi Hudu, Annabi Salihu, annabawa an aiko su da yawa. Ma kuntu bid'an minar rusul, ba ni ne na farko ba. Kuma adari ban zama ina mai sani ba ma yuf'alu bi, abin da ake aikatawa da ni, wala bikum wala ku, daga Allah. Allah ne zai hukunci tsakaninmu da ku. In attabi'u, ni ban zama ina bin komai ba face ni mai bi, ba na bin komai illa ma yuha ilayya, sai abin da aka yi wahayi a gare ni daga Allah, abin da aka umarce ni da shi cikin wahayin Allah shi nake bi, ba ruwana da maganganunku. Wa ma ana, ni ban zamo ba gare ku illa nazirun, face mai gargaɗi da wa'azi, mubinin kuma mai bayyanar da gargaɗi.
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Kul ka gaya musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka kula ra'aytun wannan aya kenan wacce ta bace mana.
Na'am.
Wala ra'aytum nan in kana min indillahi, ba su ku bani labari, ku gaya mana in kana min indillahi, in dai wannan littafi da na zo muku da shi ya kasance daga Allah ne, wa kafartum bihi, kuma kuka kafirce da shi, to kun yi wa kanku wauta.
In kana min
Wa shahida shahidun min bani Isra'ila, sai gashi wani daga cikin bani Isra'ila ya shaida da cewa daga Allah ne kuma ya imani da shi, ala mislihi, a bisa misalinsa, ko kuma kun ƙin imani. Wannan abin da ka zo da shi, wani bani Isra'ila ne a Maka ya zo ya ce wannan abin da kake karantawa, abin da ka zo da shi nan ya yi kama da abin da aka samu a alkukin Annabi Musa. Wannan ya kama da abin da ya zo cikin Attaura. Saboda haka shi sai ya imani da shi. Shine shahida shahidu min bani Isra'ila, wato ala mislihi fa amana, sai ya imani. Ko kuma gashi kuna tare kuna zaune saboda kusanci kun ƙi yin imani. Wasu takbartum, sai ku kuka yi girman kai kuka ƙi yin imani da Alƙur'ani. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, la yahdil qaumaz zalimina, babu yana shiryatar da mutane waɗanda suke azzalumai.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
Qadim. Wa qala allazina kafaru, waɗannan da suka yi kafirci daga mutanen Makka sai suka faɗa lil suna Abu Jahalu, Abu Lahabu, Utubatu, waɗannan manya-manyan la'anannu su suke faɗa lillazina amanu, ga waɗannan da suka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuna imani da shi ko? Kuna imani da abin da ya zo da shi? To law kana khairan, da alheri ne, ai ma sabaquna ilaihi, da ba za su riga mu zuwa wannan imanin da wannan bin ba. Duk wanda suka bi shi da alheri ne, mu ne za mu fara bin sa. Ka ji hasada kenan. Ba ku dai da rabo kawai, ba a kasa an ba ku ba. Shi ma marar rabo dai kawai sai dai ya haƙuri. Allah ka kiyaye mu. Amma kushewa ce da ɓatanci da kuma jefawa masu imani ko kwanto abin da zai dame su, suka ce ai da wai alhairi ne da ba ku rigaye mu zuwa ainihin imani da shi ba. Wa islam yahtadu bihi, yayin nan da ba su zama sun yi shiryatu ba zuwa ainihin yarda da Alkur'ani da abin da manzon Allah ya zo da shi, to fa sai ya ƙulu na saboda ba su samu yin shirya ba sun imani, sai suka zamanto suna faɗin maganganu, suna faɗa suna cewa haza, wannan ƙur'anin da ya zo da shi, ifkun, ƙarya ne, ƙadimin, da ɗaɗɗe, zance ne, tsohon maganganu ne na bokaye suke sanar da shi.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لتنذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Sinin saboda haka suka ce wa haza wa min qablihi, tun gabanin Alqur'ani kuma, ai tun gabanin Alqur'ani akwai kitabu Musa, littafin Musa, shi ma ya zo tun gaban Qur'ani kuma daga Allah ne. Wannan littafin shine Attaura, kuma halin kasancewar littafin imaman, shi jagora ne ga mutanen Banu Isra'ila wanda suka imani da Allah, wa rahmatan, kuma rahama ne gare su. Duk wannan imani da wannan littafin to ya samu rahamar Allah kuma ya samu jagora. Wa haza, wannan kuma littafin da na zo da shi ga ya musu ya Rasulallah shine Alƙur'ani. Kitabun, littafi ne, musaddiqun, mai gazgatawa da littattafan da suka gabata da annabawa da suka gabata, kuma lisanan arabiyan, halin kasancewar wannan littafin harshe ne balarabe, an zo da shi da harshen larabci ne don kusan abin ku gane. An ba shi, ya zo da shi da larabci na tanzarar lazina zalamu, domin ka wa'azantar da waɗannan da suka yi zalunci suka ƙi yin imani. Sannan kai musu wa'azi sun ƙi imani, shikenan za su gamu da sakamakonsu. Amma wanda suka yi imani suka kyautata, shine Allah ce ka yi bishara kuma wa bishirai kuma lil muhsinina. Sannan kuma shi littafin bayan ya zama gargaɗi, to bishara ne kuma na samun alkhairi da aljanna da rahama da yarda ga waɗanda suka kyautata suka yi imani da shi.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wannan ta sauka akan wasu mutane da suka ga cewa dangin sun ƙi su, an ƙulla duk ta inda suka je kowa ya guje su, an shirya musu makirci kala-kala daga cikin sahabban manzon Allah. Shine suka ce su dai sun haƙura da duk wani wanda zai yi da su, Ubangiji dai Allah shine ubangijinsu, shine qalu rabbuna Allah, su dai sun ce Allah ya ishe su. To wannan haƙiƙa waɗannan bayin da suka ce, Allah ya gaya manzon Allah, innal ladzina qalu rabbuna Allah, wannan suka ce Allah Ubangiji shine Ubangijinmu, suka yarda da haka, su mastaqamu, sannan suka samu yin istiqama da tsayawa akan da'ar Allah da kuma bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fala khawfun alaihim, babu tsoro gare su a wannan rayuwa ta duniya. Duk wahalar da za su sha su kwana lafiya, babu tsoro tare da su.
Wala hum yahzanuna, sannan kuma babu su suna samun baƙin ciki da ɓacin rai a alkiyama.
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Ula'ika, waɗancanan ka masu wannan hali wanda suka yarda Allah ne Ubangijinsu, suka yi istiƙama kuma akan ɗa'arsa da bin manzonsa, ashabul jannati, su ne ma'abota aljanna, khalidin, halin kasancewa suna masu dawwamuwa, fiha, a cikin aljanna. Jaza'an, wannan ko sakamako ne, bima kanu ya'maluna, da abin da suka ce suna aikatawa na daga imani da bin manzon Allah. Allah maj'alna minhum.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضى وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Musulmin. Wannan aya ta sauka ne akan Sayyidina Abubakar Siddiqu radiyallahu anhu, kuma da addu'o'in da ya yi sai Allah ya haɗa da su. Allah ya masa wasicci, shine muka yi mutum ma kowane mutum kuma. Amma asalin saukar ta kan Sayyidina Abubakar ne. Allah ya ce mun wa mutum wasicci wato da ainihin iyayensa husnan, kyautayi, da idan ga kyautatawa baba da mama. Hamalatu ummuhu karhan ko kuma kurhan, uwarsa ta ɗauki cikinsa wato cikin wahala, mashaƙa, wahala mai wuya. Ciki ya shiga shi kenan mama ta daina jin daɗi sai wahala, nan na ciwo, can gaba ciwo, tashin zuciya, gashi nan dai wahalhalu. Wata ma in abin ya motsa sai an yi ta ƙarin ruwa saboda jiki ya rauni. Wawar atu karhan, haka kuma ta zo ta sauke shi, ma'ana ciki lokacin haihuwa ya yi, ciki ya isa haihuwa, ta sauke shi tana da wato cikin wahala lokacin haihuwa. Wa hamluhu, ɗaukan cikinsa, wa fisaluhu, da yaye shi, salasuna shaharan, wata 30. Za a iya samun ciki a haife shi wata 6 ma. Daga wata 6 shine aƙal ashhurul wilada. Amma in ya shige ana haihuwa a 7 za ka ga dan lafiya. Amma yana shige 7 ba za a haihu lafiya ba, ƙila ba za a haifi mai rai ba in ya je 8. Amma daga 6 za a iya haihuwa, da 7 za a iya haihuwa, za a kai 9 ana haihuwa. Ciki yakan iya shigewa ya kai shekara a haihu lafiya. Wani ma yakan zarta ya fice haka, kuma wani abu ne na Allah wannan duka ne. Amma da haihuwar da shayarwar aka yi total zai bayar da wata 30.
Na'am.
Saboda haka za a iya samun shekara 2 ko shekara 2 ba wasu watanni yaro yana shan mama, wannan duk kafin a yaye shi. To don haka, duba da haka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lallai lallai yaro ya yi biyayya, ya girmama ga iyayensa. Saboda wannan wahala da wannan ɗaukar nauyi da wannan duka Allah ba wanda ya ɗora wa wannan kamar uwa, ita ce take ɗaukan wannan, don ya zama ma bala'i. Musibar da ake sha ɗaukan ciki, to shi dai kam namiji dai bai santa ba. Namiji bai santa ba, amma mata su suke sani da wahalar haihuwa. Don haka duk mai iyaye ya kyautata musu, ya girmama su, ya dinga tausaya musu, ya taimaka musu saboda wannan abubuwan da suka sha. Kaga wahala ta ɗaukan ciki part ɗinta daban, wahalar naƙuda a haihu daban, maganar an haihu kuma a zo a fara raino, Rainon ana jariri ba a iya komai sai dai a juya shi. A ɗan tafin hannu ma uwa take ɗaukansa ta yi haka ta yi haka da shi, wannan wahalar daban. Ya ɗan yi ƙwari, ya ɗan fara zama jikin ya ɗan fara wahalar wannan daban. Sannan kuma ta zo ta ci gaba da wahalar shayarwa, raino, bawali, kashi, amai, kullum tana cikin aiki. Kai iyayenmu Allah ya saka musu da alheri. To hatta iza balaga, to kice hatta iza balaga ashiddahu, har dai yayin da ya kai kuma ƙarfinsa, wato wa balaga 40 sanatan, ya kai shekara 40. Ƙala sai ya ce rabbi, ya Ubangiji Allah, auzi'ini kimsamun, yawwa auzi'ini ka kimsa mun ya Allah. To wannan maganar fa 'yan uwa daga salasuna shaharan ɗin nan ta ƙare, hatta iza balaga ashiddahu. Ɗa kenan ya ta kyautata wa iyayensa har ya kai ƙarfinsa, shi ma zai iya yi musu komai, hatta iza balaga ashiddahu. Amma nan da ya ce wa balaga 40 sanatan, magana ce ta godiyar Allah da Sayyidina Abubakar yake yi. Sayyidina Abubakar ne yayin da ya kai shekara 40 da haihuwa a duniya, sai ya ji ya cika shekara 40 kuma ya shekara 2 a musulunci. Sai daɗi ya ishe shi, shine yake godiya ga Allah. Abin da isa Sayyidina Abubakar lokacin da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka san manzo Allah ya girma Sayyidina Abubakar da shekara 2 da wajen wata 6 da 'yan kwanaki da haihuwa. Amma tun tuntuni suna tare aminan juna ne, amma manzo ya bayi cikakken wata shekara 2 da watannan. Sannan aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Abubakar yana da shekara 38 daidai. Kuma a wannan shekarar, a wannan lokacin ya karɓi addinin musulunci. Tunda shi ne manya na farko da ya karɓa a cikin manya. Farko, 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 babban wacce ta fara karɓa addinin musulunci a cikin gida a usratun nubuwa, Sayyida Khadijatul Kubra radiyallahu anha, uwar 'ya'yan Annabi Muhammadu. Sannan kuma ɗan rainon Annabi ɗan uwansa Sayyidina Aliyu ɗan Abu Ɗalib karramallahu wajahu. Sayyidina Ali shine wanda ya fara karɓar addinin musulunci a cikin yara. Sai kuma bawa shine Zaidu ɗan Harisata, shi kuma shine ya fara karɓa a cikin bayi. Sayyidina Abubakar Siddiqu shine ya kuma karɓa a manya a waje, shine farkon wanda ya fara karɓa. Amma waɗannan guda ukun su ne ake cewa family na gidan annabta, usratu baitin nubuwa. Abin yana faruwa yana zuwa gida, su suka tare shi kuma suka yi imani da shi. Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu, Sayyidina Ali yana da shekara 10 cif cif a hannun manzon Allah, shi ya raine shi. Yana yaro shekararsa 10, dan 17 ga watan Ramadana aka haife shi, 17 ga watan Ramadana aka yi aike. To a rannan kuma ya shigo gida manzon Allah yana firgita, yana girgiza, yana cewa zammiluni, zammiluni. Sai da Khadija ta lulluɓe shi. Sai da Khadija ta gane me ya faru a nan ta yi imani. Sai da Aliyu ya gane ya yarda ya imani. Sai dai Zaidu ɗan Harisata shi ma, to su ne na farko. To ladabi a waje ba wanda ya kuma ba fitowar farko da manzo Allah ya yi game da Sayyidina Abubakar ya gaya masa shine farkon wanne ya rantse ya ce na yi rantsuwa da mahallicin uwata da ubana, kai ahalin gaskiya ne, babu abin da za ka zo da shi face sai gaskiya. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Shi sa ake ce masa shine na farko a manya. To kowane ɓangare da na farkon. A mata iyayenmu manya sai da Khadija, a yara Sayyidina Aliyu, a kuma ainihin bayi Sayyidina Zaidu ɗan Harisa, a manya-manyan bayin Allah kuma manyan gari mutane Sayyidina Abubakar Siddiqu. To ranar Sayyidina Abubakar da ya ga aike an shekara 2 da aike yana cikin addinin Musulunci, shi kuma ya ga cewa ya yi nasara sosai a cikin wanda suka bi manzon Allah, don bai samu wahala da danginsa ba. A lokacin da ainihin ya bi Musulunci ya yarda da manzon Allah, babansa Ibn Abi da Abi Quhafata da ainihin maman Sayyidina Abubakar suka miƙa wuya suka yarda da addinin Allah suka karɓa. Magana mafi inganci kenan. Ɗansa Sayyidi Abdurrahman shi ma ya karɓi addinin Musulunci, kuma matarsa ta haihu da ɗan yaronsu ɗan ƙarami, shi kuma ana ce masa Abu Atik bin Abdurrahman, shi ma yaron nan ya karɓi addinin Musulunci. Duka 'ya'yan Sayyidina Abubakar a lokacin babu wacce bata karɓi addinin Musulunci ba, su biyu. To a lokacin sai Sayyidina Abubakar ya ga shekara 2 sun cika suna cikin addinin Musulunci, to shine yake jin daɗi, yake godiya ga Allah cewar gashi a cikin addini, Allah ka kimsa mun a wasu ini, ka kimsa mun ana shukurin ni'imataka, na gode ka da kai a gare ni ta addinin Musulunci. Wasu sun ce baban Sayyidina Abubakar sai da aka yi fatahu Makka ta yi musulunta, wannan rarraunan zance ne. A'a, shi dai bai yo hijira ba zuwa Madina. Idan ya ma fito sun je Madina daga bayan hijira ne ya je Madina, amma yana Maka a zaune saboda masu girma ne, ba abin da zai dame su. Amma tun sannan ɗansa ya miƙa wuya Sayyidina Abubakar, shi ma Abu Quhafata da matarsa baba Sayyidina Abubakar suka yarda da addinin Allah. Da manzo Allah ya shigo Maka, saboda kulawar Annabi da zumunci da girmama Sayyidina Abubakar, ya ce ina Abu Quhafata yake, maza maza mu je mu gaishe shi, ina yake. Shi kuma dan murna ya taso da sauri ya taho ya tare su a nan wajejen Hajjon. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gan shi, ya yi furfura, ya yi furfura. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, ya duba kansa har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki baƙin abu. A zance mafi inganci Annabi ya dama ya haɗa ya dinga shafa wa kansa, ina goga wa kan baban Sayyidina Abubakar, yana gaishe shi, yana masa sannu, yana farin yayi yawa. Annabi wani ƙaulin kuma aka ce ja ja ne ya kwaɓa ake shafa. Shine zaka ji wasu suke ta magana kai kawo guda biyu, cewar idan gemu ya fari za a iya tara shi ko ba za a iya tarawa ba. Wasu na ganin duba da wannan abin da Annabi da hannunsa mai albarka ya tara kan Sayyidina baban Sayyidina Abubakar, to ya halatta mutum ya tara gemu ya zama ba fari ba, ko ya zama ja ya ado da shi ja, ko kuma ya zama baki. A ba wannan kuma wani abu ne. To duk wannan kuma wannan shine abin da ya faru kenan, ba musulunta ya yi sannan ba, a'a sannan girmamawa ce da Annabi ya rungume shi, ya ɗago Annabi ya kwaɓa, ya dinga shafa mar, yana yin tarahumi, yana tausayawa gare shi. Wanda bayan wannan Abu Quhafa ma sun biyo su, sun tawaga sun zo zuwa Madina wajen manzo Allah. To yan uwa, ba ina cewa a je a rina gemu, an dai za ka nemi budurwa aure ne don ka ɗan rina ba komai. Gani ba wani abu ne, sunna ne ma. Kuma lalle za ka yi kamar yadda wasu ke yi, su kunsa su ɗan lalle a je a yi birga, kaga duk yana da kyau. Ba mutum daga shi ne abin da sai da wujudu ya yi wa baban. To wannan abu da shekara 40 ta cika, ya ga ya cika shekara 40 cif cif, birthday ɗinsa kenan, da farin ciki da cewa gashi kuma duka sun miƙa wuya. Shine yake cewa yake godiya ga Allah a bisa wannan ni'imar da Allah ya yi masa. Yake cewa a to Allah ka kimsa min godiya ga ni'imar lati an amta alayya wa ala walidayya, kai ni'ima ga iyayena su ma suka yi musulunta, wa an amala salihan, Allah ka kimsa min da ni da su zaman na aiki na ƙwarai, tardahu, da aikin da kuma wato ainihin ka yadda da shi, Wa aslih li fi zuriyati, Allah ka yi min gyara, ka gyara lamarina a cikin zurriyata, wato iyalaina ma su zama sun gyaru, sun yi riƙo da wannan addini. Haka kuma Allah ya yi masa. A sahabbai ba wanda ya samu irin abin da Sayyidina Abubakar ya samu. Zurriyarsa a gabansa duba kafiri, duka ‘ya'yansa da matansa da iyayensa sun rayu da su, da bamansa da babarsa duk musulmai ne. Haka kuma har zuwa gobe inda duk jinin Sayyidina Abubakar yake, za ka ga suna riƙe da addinin musulunci kuma sun bazu da yawa a Afirka da wajen Afirka, duk da su 'ya'yan jinin Sayyidina Abubakar. In ka ga ta ɓangaren wato mutanen jikokin Sayyida Asma'u binti Abubakar a nahiyar Mali, da wanda suka fito suka yi ta Ghana, duka a nan cikin Afirka suna nan. Amma a Najeriya mu nan dangin Sayyidina Abubakar wanda suka fito ta Abdulrahman, ta ɗansa Abdullahi, to wannan in ka shigo Nijar da Najeriya da Kamaru, to mafi yawa da akwai iyalansa da yawa. Duk da inda ka samu zurriyar Sayyidina Abubakar ta ko'ina ta bullo, za ka same su masu riƙo da addini kuma suna kan tafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan addu'a ce ta kakansu da ya tintin tintini da Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi addu'ar, shine suke haka. Shi ya rayu cikin jin daɗi, iyalansa kakaf cikin addinin musulunci suke, wanda wasu sahabban ba su samu haka ba. Wasu har suka mutu suna ta fama da iyalansu, wasu da ɗansu, wasu haka dai sun ƙi bi, wasu kuma da ƙyar suka dinga bi. Amma shi nasa salim alin suka dinga bi tun daga babansa da babarsa, Allah ya ƙara musu yarda. Sai ya ce inni tubtu ilaika, ni ya Ubangiji Allah na tuba zuwa gare ka da dukkanin abubuwa, ina neman afuwarka. Wa inni haƙiƙa ne kuma minal muslimin, ina daga cikin bayinka masu miƙa wuya gare ka.
أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Dun ula'ika waɗancanan ka bayan Allah nan da muka faɗe su, sai na Abubakar da iyayensa da 'ya'yansa da kuma wanda suka yi imani ainihin da manzon Allah sallallahu alaihi su ne allazina yutaqabbalu anhum ahsanu ma amilu, ake karɓa daga gare su mafi kyan abin da suka aikata na imani da ibada. Wa yutajawazu an sayyi'atihim, ake ƙetarewa da bari da yafewa daga barin munanan munanan su. Allah ka sa mu ne, ka sa mu cikin su. Sun tabbata fi ashabil jannati, suna cikin wato ma'abota zama cikin aljanna. Wa ala sidiqin, alƙawari ne na Allah na gaskiya da yi, allazi kanu yu'aduna, wannan da suka kasance an musu alƙawari da haka.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Allah tabaraka mai zai fasara
Daga wannan shi
ice wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato wallazi qala liwalidayhi, wannan ko da ya faɗa ga iyayensa, uffin lakuma, ce tar da ku, ata idani niya kuna mai su kirgawa da ni, an khurja ina mai fita wato ainihin daga barin da'a ku, wa qad khalatul qurun, gashi kuma karnoni sun shuɗe min qabli gabani na, ku rabu da ni kawai. Wa uma yasagi sanillah, su kuma suna ta neman taimakon Allah, gashi ya wulakantar da su, ya wofantar da su. Wai laka tar ɗinka amina ya tabbata gare ka na wulakantar da iyayen mai iyaye. Amma kwana da sani inna wa'adallahi haqqun, haƙiƙa alƙawarin Allah mai gaskiya ne, tabbas mai zuwa ne. Fa yaqul, yana mai faɗa, Ma haza, wannan abin da ainihin aka zo mana da shi na daga Alƙur'ani, bayan ga wulaƙantar da iyayensa da ma haza bai zamo ba illa asadirul awwali na face sai wato ainihin tatsuniyoyi na mutanen farko kawai ake faɗa, ba wani abu ba ne.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Bismillah.
Salati 10 ga Annabi.
Allahumma salli ala sayyidina.